Wallahi duk inda kaga boka ko wani mai takamar yana buga ƙasa ko ramli ko hisabi, wallahi ƙaryarsa taurari guda 16 ne. Ai daga Zariya muke ko ba daga Zariya muke bane jama'a? Sai ka zo kawai kana ansan kuɗaɗen bayan Allah da sunan cuta da ha'inci. Taurari ne guda 16: kausaji, lahi, karayya, bayala, ɗariƙi, ƙabala, kharij, humra, incis, nasara, kharij, isqabi, ijtima'i, nasar, dakila, marbuta, maftuha, naqiya, naqisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, don Allah a yi min sharing ɗin wannan bidiyon da reposting saboda ya kai inda nake so ya kai. Ni Uncle Abdul, wato masanin ƙasa da taurari na duk duniya. Don billahi lazi la ilaha illa huwa, duk duniya babu inda ba zan je na bugi ƙirji akan ilimin ba. Saboda haka na ƙalubalanci wannan mutumin, ina ƙalubalantar wannan mutumin da ake ce masa Alƙali Zaria. Ina ƙalubalantar ka, wanda ake ce masa Malam Alƙali Zaria, saboda wasu sun ce malami ne. Don wallahi wallahi ni da farko ji ina comedian ne. Da farko wallahi na zaci comedian ne, sai daga baya ake cewa ai malami ne. Dan sai dinka jin ana saka dariya akan kowace maganarsa. Ka ku duk abin da ya shafi wa'azi, ka ku bara a saka shi da wasa ba, ba za a rinka mai wasa ba. To gaskiya, amma dai ya shigo hurumin da bai sani ba, ya ƙaryata ilimin taurari, ya ɗauke shi da ƙarya, ya ɗauke shi damfara, ya ɗauke shi da cuta. Mu kuma abin da muka ɗauki wannan ilimin shine ilimi ne ɗaya daga cikin ilimomin Allah subhanahu wa ta'ala. Ilimin taurari ilimi ne ɗaya daga cikin ilimoma na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani, sanin ilimin abin da zai faru gobe da kuma sanin ilimin abin da ya faru jiya ba komai bane a gurin Allah. Ilimi ne, Allah kuma zai iya komai. Saboda Allah ya ce babu wanda ya san gaibu sai shi, bai ce babu wanda zan sanar gaibu ba. Allah bai ce babu wanda zan sanar gaibu ba. To ka kenan Allah zai iya sanar da kowa ta siffar ilimi. Allah zai iya sanar da kowa ta siffar ilimi, duk wanda ya so. Mu tafi cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Kahfi, tun daga aya ta 60 zuwa aya ta 74, inda Allah yake ba mu labari lokacin da Annabi Musa ya ce ya fi kowa ilimi, sai Allah ya sanya shi tafiya. Allah ya sa suka yi tafiya tare da bawan Allah nan Kadil. Ya huda jirgi, ya kashe yaro, sannan kuma ya gyara katangar da za ta faɗi. Daga ƙarshe sai yake baiwa Annabi Musa labari, ya ba shi labarin abin da zai faru a gaba, ya kuma ba shi labarin abin da ya faru a baya. To tsakanin Allah da bawa ba a magana. Allah babu abin da bai iya ba. Na ƙalubalance ka, Malam Alƙali Zaria, ina ƙalubalantar ka, da ni da kai mu zauna a ofis ɗinka da kake alƙalanci, mu zauna a yi rubutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk lokacin da kasa zan zo, duk lokacin da kasa zan zo a yi a gaban 'yan jarida gaba ɗaya, a yi a gaban kowa. Zan faɗi wanda zai zama shugaban ƙasa 2027, zan kuma faɗi wanda zai faɗi a 2027. Idan aka samu saɓanin haka, a yi mana bulala 100. Idan kuma hakan ta tabbata, kai a yi maka bulala 100. A yi mana bulala 100 hukuncin cewa na yi ƙarya, na yi ƙazafi. A yi maka bulala 100 kai ma hukuncin cewa Ka yi ƙarya, ka ƙaryata abin da yake gaskiya. Na ƙalubalance ka akan wannan, malam. Ni na ce ilimin taurari gaskiya ne, kai kuma ka ce ilimin taurari ƙarya ne. Na ce gaskiya ne, ka ce ƙarya ne. Na ƙalubalance ka akan wannan. Lissafi ne kawai. 5 a tara da 5, babu uban da ya isa ya ce ba 10 ba ne. 10 a tara da 10, ba uban da ya isa ya ce ba 20 ba ne. To haka lissafin yake, haka lissafin yake. Na ƙalubalanci duk wanda ya ƙaryata wannan ilimi a ko'ina yake a faɗin duniya. Allah ya bar mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.